محمد ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد, ‘yan uwa bayin Allah, wannan kuɗuba ta mu ta yau tana tafiya ne ƙarƙashin wasiyar da manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi mana akan gaskiya. Ya ku yan uwa bayin Allah, ina mai shaidawa da gaskiya babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. Ina mai shaidawa da gaskiya babu abin da za a bi a yi koyi gaba ɗaya sai manzo sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa bayin Allah, lallai kowanne daga cikinmu yana da buƙata, yana da so, yana da ainihin wato dacewa ya samar wa kansa wannan wasiya ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan wasiya ce ta manzo da ya yi kira, ya yi jan hankali, ya yi gargaɗi game da ainihin wato gaskiya. Musamman a yanzu muna zamani wanda yake mai cike da ababen mamaki, sannan rikitacce, wanda ke kunshe da ƙarya a cikin dukkan al'amari mafiya yawa na rayuwa. Za ka gani a cikin wannan zamani da muke ciki ana gaskantar da mutumin da yake maƙaryaci, ana ma ƙaryata mutumin da yake mai gaskiya. Al'umma ta kasance gaskiya wata aba ne wadda har shakkanta ake, ƙarya ita ne take ci a dukkan nau'o'i na al'amura. Za ma ka ga mutane suna saye da sayarwa da ƙarya, da ƙarya da ainihin wato rantsuwa na ƙarya. Za ka ga mutane suna yin alƙawura ƙulla shi da yin ƙarya. Za ka ga mutum ya zabga wa matarsa ƙarya, ita ma ta zabga mishi ƙarya. Za ka ga wanda ke shugabanci ya zabga wa shugaban, ya zabga waɗanda ke shugabanta ƙarya. Wannan ba abu ne wanda yake abin mamaki ba. Ina ɗaya daga cikin sharrin wannan abin da muke ciki na dimokuraɗiyya. Kusan ita ƙarya yana ɗaya daga cikin sharuɗan dimokuraɗiyya, haka iyayenta suke faɗa. Ababe guda biyu, da ƙarya da yaudara. To kaga ko tun da muka yi wannan ciniki, ai mun yi mummunan ciniki. A ce shi'ar na siyasar mu ita ce ƙarya da yaudara. Shi shugaban ya zo ya zabga ƙarya, su ma mabiyan an je gurinsa a zabga masa ƙarya. Shine wato wanda ake shugabanta ya yi ƙarya, wanda ke shugabanta ma ya zabga ƙarya. Ba mai fidda mu daga wannan hali face sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka fidda mu daga cikin wannan hali. Ƙarya tana aukuwa a dukkan al'amura, banda ma ɓangaren abin da yake na rayuwa, har akan addini. Ƙarya waɗansu mai da ita ce abin da zai jawo mutane zuwa gare su hatta a tafiyan addini. Ga kuma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, yana magana ne da kowa da kowa. Idan an ce kowa da kowa, wato dukkan wanda ya imani da shi imani na gaskiya, to yana cikin wannan magana. Mata ne a gida, ɗa ne, ƙarami ne, babba ne, shugaba ne, malami ne, ɗan kasuwa ne, mai sana'a ne, kowa wannan maganar manzon Allah yana yi da shi ne. Annabi ya ce ina horon ku da yin gaskiya, domin gaskiya, in ji manzon Allah, tana ɗora mutum da shi da shi zuwa ga abin da yake kyakkyawa. Dukkan mutumin da ya ɗora gaskiya za ta kai shi zuwa ga abin da yake mai kyau. Shi ko abin da yake na mai kyau, ma'ana ɗa'a da biyayya, za ta kai mutum zuwa ga aljannar Allah. Annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yan uwa, ya umarni a cikin wannan wasiya da yin gaskiya ne saboda menene ya bayin Allah? Na ɗaya daga ciki abin da ke ƙunshe shi ne domin ita gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga ainihin wato halayya ko ɗabi'u wanda yake na ainihin kyawawa. Ma'ana shine albirru. Wannan kalma ta albirru, malamai suka ce suna ne wanda ya ƙunshi dukkan abin da Allah yake so yarda da shi cikin zantuttuka da ayyuka na bayyane da na ɓoye. Shine abin da albirru yake kunshe da shi. Kuma duk wanda zai kulla gaskiya, dukkan abin da nau'in da yake, ba zai taɓa nadaman abin da ya na gaskiya ba, ba zai taɓa nadama ba. Kuma da ikon Allah, Allah zai kai shi gacin da ba zai kunyata ba. Haka kuma zai bar duniyar cikin rufin asiri da yaddan Allah in dan duniyar ne.
Ita gaskiya tana da alheri, tana da daɗi, tana da kwanciyar hankali, kuma ba ta sa mutum ya ji kunya. Shi yasa muke kira ga ma'abuta addini da suke raya cewa su ne masoya manzo sallallahu alaihi wasallam, har suna zagin waɗansu, ya kamata su yi gaskiya cikin soyayyarsu da manzon Allah. Son manzon Allah ba taɗi ba ne, son manzon Allah ba hira ba ne, son manzon Allah ba faɗa ba ne. Haƙiƙanin son manzon Allah shine ƙoƙarin koyi da abin da manzon Allah ya karantar. Amma yaye-yaye, jaye-jaye, wallahi ba ruwan annabi da dukkan abin da ka jawo masa na ƙarya. Shi yasa ma yayi gargaɗi, ya ce ƙarya a gare ni ba kamar ƙarya ga ɗayan ku ba ne. Annabi ya ce wanda duk ya min ƙarya, ma'ana wanda ya ƙarya a gare ni, ya tanadi gurinsa a gidan wuta. Ya za a yi malamin addini ya tara musulmi a gabansa ya ce ai kaza da ake so a tabbatar ko a yi kaza sai an hada da ƙarya, sai an yi ƙarya ƙarya, kamar yanzu yadda matsalar da ta taso na Kano, wani ɗiman mai yake ce ai sai an yi ƙarya ne na mu'ujizoji don a kare da gaskiya. A wani addini? Ba addinin manzon Allah ba. Wallahi manzon Allah duk abin da Allah yake girmama bawa da shi, annabi Allah ya girmama shi. Da wanda ya riga ya faru saboda a nuna mana girman annabi tun yana raye, da wanda annabi ya faɗa bai gani ba yanzu yake faruwa, wannan yana ɗaya daga cikin girman manzon Allah a idon duniya. Annabi ya ba da labari sama da shekara 1000 yanzu abun yake faruwa, sannan akwai na gaba kuma shi ma zai faru. Wace girmamawa da ɗaukaka kake nema sai kayo manzon Allah ƙage-ƙage? Shi yasa malaman ɗariƙa sun yi asara, malaman ɗariƙa sun tabe saboda jingina abin da Allah bai jingina wa annabi a gare shi, wai don a ga girman annabi. Son manzon Allah ba a ƙarya, ba guluwi. Allah ya gama komai akan annabi, baya buƙatar sai an masa kale-kale, sai an yi kale a darajar annabi, wallahi baya buƙata. Manzon da dabbobi da itatuwa, dabbobi da itatuwa sun shaida shi annabin Allah ne. Manzo Allah haka ya rantse da Allah, ya ce babu wani abu min shay'in, ba wani abu, ina mai rantsuwa da wanda yake hannunsa, babu wani abu face yayi imani ya san ni manzon Allah ne. Yace sai dai kafurai ko fasikai cikin aljanu da mutane. Manzon da yana tafiya yana so ya yi buƙata, ya sa wani ya ce ka gaya ma waccan bishiyar da waccan bishiyar su haɗe abu ɗaya. Bishiya fa ta je ta ɗauko ɗan uwanta, suka gamu a buɗe suka haɗe suka yi katanga wa manzon Allah. Annabi ya tsaya a bayan itatuwan. Aika annabin ya ce a gaya mu saboda annabin Allah ne, sun san saƙon daga Allah ne. Annabin da yana tafiya dabba ta kawo ƙaran mai ita a gurin manzon Allah. Manzon da yana tafiya duwatsu suna gaishe shi, bishiyoyi itatuwa suna gaishe shi. Wani kage-kage za ka yi wa manzon Allah kuma akan abin da yake wasu kayi ƙarya? Malaman ɗariƙa sun yi asara, don wallahi tallahi ba za ta sama musu alheri ba a gurin Allah. Shi yasa ƙarya ba mummuna irin ƙarya akan addini. Shaidan sai ya ɗauki mutum ya kai shi ya je yana ta faɗa da Allah. Yanzu malami ne na addini, sabuwar maganar nan ya ce in ga raƙumi, duk inda ga katon raƙumi annabi ne. Yanzu menene wannan? Kuma shi ne ɗan iska wai zai ce wai wani ya ci mutuncin annabi. Yanzu mai wannan Allah ne ya gaya ma ko shi annabi ne ya gaya maka? Malamin ɗariƙa ne ce in ga hadari kan annabi ne, saman nan kan annabi ne. Allah ne ya gaya maka haka? Duwatsu kashushuwan annabi ne, kaza kaza, kawai wata magana wanda ɗan Kannywood ma ya fi shi albarka. Na rantse da Allah da an zama irin wannan malami, billahi la gara mazan ɗan Kannywood. Dama ɗan Kannywood na san iskanci na nake na neman kuɗi na ne da tuwo, billahi la ya fi maka sauƙi a gurin Allah. To inda su ne malaman ɗariƙa.
Zo yana magana wai wani ya ci mutuncin annabi. Allah karɓa mu da sharri malaman tsiya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga farkon waɗanda za a danna su a cikin wuta to akwai malamai. Saboda malami idan sharri ya balla a gare shi, to sharrin da zai dasa wannan al'umma tana da yawa. Idan sharri ya kama malami, dasa wa al'umma da zai yanzu ai da yawa mutane awam su suna son annabi ne, sai a ɗimautar da su akan wani abu. Yanzu misali a Kano, waɗanda suka fito zanga-zangan nan, kaga malami guda ɗaya ne a ciki, duk yan iska ne. Ina malaman ɗariƙan su fito mana, saboda sun san wannan shirme ne, sai tarukuce ne za su yi wannan, sai tarukuce. Amma su tarukucen su an gurɓata musu yaya ne manzon Allah, me manzon Allah, menene manzon Allah. Tunda zaka ga karuwa ita ma ta fito masu ya annabi ne, tana tsalle, tana rawa, tana iskanci, ita ma na annabi ne. Kaga ɗan iska futuk daga siffansa baya siffan mutanen annabi, a siffa na physical, siffa na physical ba akwai mutanen annabi a siffa kawai, shi a siffan ma baya ciki. Ya yi wani abin da siffansa ma Allah yana tsine mar albarka, amma shi ne mutumin manzon Allah. Wajibi ne ga musulmi kada ya zauna baya koyan addini. Mu'jiza, abin da malamai suka ce, idan an kira ta mu'jiza, to ita tana bayyana ne akan annabi, ma'ana ko ga annabi, wanda take zama abin da ta sabar da hankali, ta bayyana a wajen annabi. Yanzu a ce maka mutum ya zo ya kira bishiya ta taso ta zo gurinsa, annabi ya ce je ka gaya ma bishiyar nan su haɗe saboda manzon Allah zai buƙata. Dabba ta kawo ƙara wajen kasan abu ne ya saba hankali ai. To idan ga annabi ita ake kira mu'jiza, abin da za a gajiyar da waɗansu. Malaman luga suka ce amrun ne khariqul ada, abin da ya saba al'ada. An zo an roki manzon Allah yana kan membari, ya Rasulullah, ruwa ya yi yawa, dabbobi sun hallaka, ƙoramu sun cika, kaza da kaza. Take manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga ainihin Allah ya ce to Allahumma hawalaina la alaina. Allah ya kauda ruwan aka mai da shi wani guri da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya amsa masa take. To me kake nema sai kai wa annabi kale kale, sai ka zo garin guluwi. Ba abin da ya kai yan dariƙa muke ce mafiya yawa waɗanda suka yadda da abin da ɗariƙa take ciki na gaskiya arna ne ba, ko ubanka yana ciki arne ne. Duk mutumin da ya ce in yasi in yasi in yasi annabi ne, ko ya fi annabi arne ne, ko a maka yake sallah, saboda ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata shi annabi. Annabin da kansa ya ce la nabiyya ba'di. Amma a wajen yan dariƙa in yasi ya ma fi annabi. A wajen yan dariƙa waɗanda suka yi dip, in yasi ma Allah ne. Babu wanda ke da jahilcin wannan, ba mai jahilci. Tunda kuna ganin yan dariƙu da suke kiran in yasi ka taimake mu, kai kake ba mu kaza, muna neman agajinka, abubuwa sun rikice. Ba ɗan ɗariƙa ne ya yi wasa yake cewa shi in yasi lam yalid wa lam yulad ba? Wannan ba har ne ba ne? Waye lam yalid wa lam yulad? Allah shi kadai ne. Duk annabawan Allah ba mai wannan siffa. To amma an ba ban yasi. Amma wai wannan mai wannan siffar ɗan iska wai shine zai zo yana ga gwamnati da yake ya raina gwamnatin jahila ne. Ni yanzu idan iri na ne, ni ne Kabiru Kano, wannan ɗan iska zai zo gidana ne? Na rantse da Allah ba zan sa su ta dukan ɗan iska. Amma da yake gwamnonin jahilai ne, kifaffu ne, ba su san kiman Qur'ani ba, su san kiman annabi ba, su suke sauraron wannan iskanci. Ba ga na Katsina ba, kana musulmi wakilin Allah, Allah ya jarrabe ka ya baka shugabanci, a ce a Katsina, jihar Katsina, wani ɗan iska wai ya zo yana duk Buhari babu, Muslim babu, Tirmizi babu, Nisa'i babu, duk tarukuce ne. Duk abin da musulmi suka shekara aru aru sama da dubu suna ibada da shi daga sabon annabi, duk ya zo ya lalata. Muwatta Malik babu. Kuma a jihar Katsina ina gwamna, zan je gaban Allah in tsaya shekarun gwamna. Na rantse da Allah, ko Hague za a kai ni, Hague, kotun arna na Amerika kenan ko, billahi lazi sai na yi maganin duk shegin da ya zo a jihata. Ba dimokuraɗiyya ake ba, ko hauka ake yi, sai na yi haukan nima na masa maganin sa. Amma da ke jakuna ne gwamnonin mu san addini ba, su ɗin ɗauki addini kawai shi ma wani abu ne kawai a yi shi na siyasa. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah yake so in ya baka shugabanci, ya ce allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atau zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Akwai munkar da ya wuce wannan? Garan bar yan shan giya a gari na dambar musu suka, na rantse da Allah. Garan bar gidan karuwai, billahi allazi la ilaha illa huwa, da masu suka a jihanka, billahi tallahi gara gidan karuwai da gidan shan giya. Saboda gidan karuwai da gidan shan giya da kirista da musulmi kowa ya san iskanci ne. Akwai wanda baya gane wannan? Kirista ma da shan giya ai tsiya ne, karuwanci ma kirista ma ya san tsiya ne, musulmi ma haka. Duk wanda da ya kama da ya san iskancin sai ke yi, amma shi wannan addini yake cinye wa mutane. Da yi masa ne da ya daɗe a cikin makabarta. Amma da yake wannan ƙasa ce tamu ta wawaye, sun ɗauka mulki shine a ta faɗi a majiniya, ɗan sanda ya dinga yawo da kai yana tsara maka, ka je ka mutu kwanta a cikin ƙasa. Ka bar tsiya irin wannan. Allah ya ce mutanen kirki wanda shine in na ba su mulki suna umarni da kyakkyawa ke suna hani ga mummuna. Wadda ka gwamnan Kano, wallahi aiki ya same ka, ka yi wasa da abin da ke na addini, ka kaskantar da malamin addini da ganganci. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na jiranka a madakata. Mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda duk bai tabbata ba a jingina wa annabi, shine abin da malamai suka karantar. Yanzu wannan littafi mu'jizoji ne wajen 1000 na manzon Allah, waɗansu sun riga sun faru tun annabin yana raye. Akwai wanda annabin mu'jiza ce ya faɗa abin ba zai faru ba. Malamai an gama wannan shekaru aru aru, yaushe sai mutum ya zo yana wani kale kalen ƙarya wa annabi. Sai malam ya zo ya kore, ya ce wannan musu tabbata ba abin da aka jingina, don ba mu'jiza ba ne. Tunda ana samun mutane a cikin garuruwan kowa ma an haifi wani da kaciya, wani an haife shi da kwalli, an haifi dabba da kaciya, a gidan musulmi an haifi wani da kaciya, a gidan arna an haifi wani da kaciya, shine zaka ce mu'jiza? Me mu'jiza a ciki? To kore wannan shine kin annabi abun ayin iska. Kore wannan cewa ba mu'jiza ba ne, to an taɓa janibin annabi. To mu ma sai mu kai mu ƙara nan, ba kuna da gwamna ba nan ba, mu a kai mu gwamnan ya kama mu harbe mu. Wannan abu ne ba za a daina ba. Ba yadda za a yi Ahlus sunna ka jingina ma annabi ƙarya wai yana karantarwa ka ce kar yadda ya magana a kai. Wallahi in dai mushriki da dan bid'a bai daina barna ba, har abada Ahlus sunna ba za a yanke su ba. Ko ka kashe wannan jil din, wasu jil ne za su taso. Haka layin yake. Annabi da ya zo ai ba yake da shirka. Annabin ya huta ne, ba abin da ba jingina wa annabi ba. Sai da ka dan malam bid'a a ya ce ya yi hoton lawan tirayon ya haukace, a bai da hankali, ka yi kaza, ka tsine masa, ka jefa kaza a gare shi, duk aikin banza kake yi. In kai tsinuwa wa yake karɓar tsinuwan ne? Shehu Tijani ne? In yasi ne? Ina Allah ne karɓar tsinuwa? To aikin banza kake yi. Ita ka'idar tsinuwa idan ba a muhallin ta kai ba, in ta je sama za ta dawo ne kanka za ta dawo. Amma yanzu da zaka ga wata 'yar iska ko matanka ne na gani yanzu ta fito da gele wuyanta a waje gefe nono ta ce Allah ya tsine miki, to Allah zai tsine mata saboda tsinanniya ce. Haka annabi ya shaida mana, ya ce illu hunna, ku tsine musu. Shi yasa in ka bar matanka da gele tana yawo, to kai tsinanne ne. Ko uwarka ne take yawo da gele tana barin al'auranta a waje tana yawo, tsinanniya ce. Kaga wannan ta cancanta tsine mata. Don wa? Don annabi ya ce illu hunna fa innahunna mal'unatu, sallallahu alaihi wasallam. Haka ya faɗa lokacin annabi ya ce bai gansu ba za a yi ne, nisa'un kasiyatun ariya. Annabi ya ce ban gansu ba, ma za su zo, yanzu ba su zo ba. To ka san ma'anan abin da ake jingina wa manzon Allah, shi ba komai yake jingina wa annabi ba, a'a sai abin da ya inganta. Annabi duk abin da ya inganta to zaka samu ya tabbata ne Daga Allah ko ya tabbata ne daga shi manzon Allah, malamai sun tantance shi. Amma yanzu idan aka bar musulunci a ce kowane shirki ya ɗebo abu ya maka, ba wani ɗan iska ba ne ce annabi ne hankaka. Yanzu wannan ya kamata kai ɗan ɗariƙa ko ubanka ne ya ce wa annabi hankaka ka bar shi, amma shi bai yi illa ba sai mun ahli sunna. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka yan sanda ku daina shan wahalan banza, duk ɗan iskan ne ka muku iskanci ku tafi farko da shi. Darasi na yi karatu malam lawan yayi littafi ya buɗe, je masallacin ka kai baka buɗe ka ce ba haka ba ne, shikenan. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli. Haka musulmai suke, haka mu'mine suke. In ka ce nan gabar ne, ni na ce nan yamma ne, mu koma mu ɗauko gaskiyan abun a cikin Alkur'ani da sunna, shikenan fa. Wanda Allah zai gane da shi zai gane, wanda ba zai gane ba yadda za ka yi da shi. Duk hikimar malami da iya wazinsa da komai, sai in kana da rabo da za ka gane. Annabi bai bar anna ne? Akwai wanda ya kai annabi hikima da usulubi da saukin bayani ne? Akwai? Babu wallahi, babu irin manzon Allah. To ita shirya rabo ne, in ban da rashin rabo ne ya za a yi mutum ya mutu, ka ce dan Senegal ne uwarsa ta haife shi, kuma ka je kabarinsa kana ce ya yi maka damuwa. Yanzu idan mun sanya shi na yi damuwa, don Allah za a same mu aboki mu zauna. Amma ka je abin da arnan zamanin Annabi Nuhu suka yi, kai ma ka je kana yin sa. Me yasa Allah ya halaka da su? Bautar kaburbura suke. Ya gusa da ya uka da nasara ba itatuwa ba ne, asalin su mutane ne. Ana cewa ma asalin su mutanen kirki ne, sai suka yi mutum mutumin su. Ya gusu da ya uku da nasara mutane ne asalin su. Yan baya baya suka yi mutum mutumin su, irin yanzu yadda ake hoton Tijjani, yadda ake hoton Inyasin nan. Yanzu babu musulmai masu hawa a mota maganin faɗuwa, babu masu mannawa a mashin, babu masu azana musu da wani a gida ne. To da wanda ya zana da kai da aka zana ma duk tsinan nuna ji manzon Allah. Billahi lazi duk wanda yake zana hoton Inyasi a gidansa Allah ya tsine masa albarka, wanda ya zana ma Allah ya tsine masa albarka. Don haka annabi ya ce la'ana Allahu al-musawwir wal musawwir lahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda ya je yayi zane da wanda aka zanawa. A ji a zana ma ba gara a zana ma hoton matana ba. Duk inda ka je zaka ganta ba gara haka ba. Na rantse da Allah da riƙa yawo da hoton Inyasi gara ɗauki hoton matana, don na san amfani zan riƙa gani idan na ganta. Amma Inyasi ba aikin banza ne, ba abin da zai maka wallahi. Allah ya sa wannan abu ya shiga wajen dukkan wani ɗan ɗariƙa, don Allah ku kai ƙaran mu. Ƙara a ku fito ku ɗauki littafi. Kaza ba gaskiya ba ne, bai inganta da daga wajen Allah da manzonsa. Kaza ya inganta, abinda muka yi na kuskure sai mu sauka, idan adam ne zai iya kuskure. Amma kawai shi kenan ya rubuta gwamna sai ka cire, in ba a cire ba za mu kashe. Na ga wani jaki wai yana kuka, wallahi in ba ɗauki mataki ba za mu kashe malam Tarayyun. Kai an kashe annabawa ma, kai makarare, kai da za ka kashe wani bawan Allah, annabawa ma yan iska sun kashe su. Wa kam min nabiyyin, Allah ya ce mai qatal, nawa ne cikin annabawa Allah ya ce an kashe su. Annabi ma ba gudu yayi ba sallallahu alaihi wasallam, ya zo fada da shirka ne, annabi ma san da ya gudu, yana ji yana gani yana son maka manzo Allah ya fita da gudu, ya fita ya batta, ya je ya buya, da ya je buya ko hira, kana ji daɗi ne fitar da manzo Allah, fasadi za a masa, za su kashe shi ne, annabi ya ce mu gudu, suka je suka buya. Kuma wannan sabon abu ne, wai ka riƙa wai na je ke barazana za mu kashe, za mu yi kaza. Anna ai ɗabi'an yan arna ne, ɗabi'an iska ne, ba ɗabi'an masu addini ba ne. Shi ne addini da hujja yake, hujja ake magana. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ku zo da dalilin ku kawai ku masu gaskiya ne. Shi ne abin da ake yi. In ka ce manzo Allah yana da kaza, wa ya gaya maka ya inganta? A je a duba malaman abin da suka san ainihin sunnar manzo Allah ya tabbatar. Wani limami ba yana kwanci ba, yana da wannan shirgegen katon nan, ya ce in kai mafarki, in ka ga shehinka, sai ba shi ka gani ba, annabi ne. Yanzu wannan shine, yanzu wannan, yanzu kaga shehi ɗaya rubuci kaga annabi, in kaga Inyasi kaga annabi, in kaga kowane ɗan iska wai in ka gani kaga annabi. Yanzu wannan musulunci ne? Wallahi tallahi mafarkin annabi in ka ce kaga annabi ma sai an zaunar da kai, an samu malaman da suka san siffofin manzon Allah tantantacce tukuna sun maka tambayoyi.
Ma tambaya ɗaya biyu ko in ka ba da wata suna za ce ba annabi ka gani wata shi kawai ka tafi abunka. Ko makari baka ji ya ce ya kamata a bar maganar mafarke mafarken nan, shi ma dan dariƙa ne ai makari, amma ba gani ba saboda ya san abin hauka ne kawai. Wannan ya ce ya ga annabi ya ce mar kaza, wannan ya ce ya ga annabi ya bashi kaza. Mun zama kirista ne mu? Da haka za mu yi addini? Kowa ya ɗebo ƙaryarsa. Wallahi annabi ya duk abin da annabi zai ba wa wannan al'umma kafin ya mutu sanda ya bata, ba ta buƙatar haske ko ɗaya. Annabi ya gama cika shi kam, ba wani abu da annabi zai baka wanda bai ba sayyidina Abubakar da Umar da Usman ba, babu abun wallahi. Shi yasa muka ce salatul fati ƙarya yawa annabi, don ya ce a ɗakinsa ne ya yi mafarki da annabi. Ko da ke shehin garin nan ya ce a Tijjani ya ga annabi ne kuru-kuru, kaga ƙarya ne. Annabi kuma ya mutu, ana zuwa Madina kabarinsa ko ba a zuwa? Kuma ya ce ba zai tashi ba, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in tashi. Amma shehin garin nan ya ce ai Tijjani ya ga annabi ne kuru-kuru, ƙarya ne shehi, ƙarya kai wa Allah, ƙarya kai wa annabi, annabi bai tashi ba wallahi. Tijjani wallahi bai ga annabi ba. Ko da ka kar ka ɗauka ka ce musulunci addini ne kawai za a tafi a ribibi. Wallahi musulunci sai an tantance yake zama addini. Kaga wannan sallah in kai haɗin gambiza ba ruwan Allah da sallar ka, wallahi sai ka yi ta mai kyau, wallahi sai ka yi ta mai kyau sallah wannan. An bar addini ko ɗan iska kawai shiga ciki, ko wace iska haka kawai ta yi wai ta sayida, ai jiya annabi ya zo ɗakin ta, yanzu da wannan za mu yi addini, mun kiristoci ne. Haka kawai wani iska ce ba, Fatiha mai kyau bata iya san su da ma'anarsa ba, amma man ka mata sayyida ne. Ai ce ma annabi ya zo, mun ci tuwo da annabi, wai sayyida an je ana kallon ta ana ba da kuɗi, kuma da suna annabi za a riƙa ƙarya. Allah ma bai yarda a ɗauki sunan sa a riƙa ƙarya da shi ba. Wala taj'alullaha urdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu. Allah ya hana da sunan sa ba ka sa ku nemi abin da yake ainihin wato wani abin da za ku ba da kariya don ku nemi da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya shiryar da mu. Saboda haka yan uwa, ku zama masu gaskiya cikin addinin ku, ku zama masu gaskiya cikin al'amuran ku wanda yake na kasuwanci da buge-bugen ku. Mai sana'a ya zama mai gaskiya saboda za ta kai shi zuwa ga shiriyar Allah. Annabin tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya hanya ce ta zuwa aljannar Allah. Saboda haka kai gaskiya a cikin komai, cikin aƙidarka, cikin zantuttukanka, cikin hanyar da duk kake nema ka nemi aljanna da gaskiya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce alaikum bis-sidiq, ina horon ku daga ainihin wato yin gaskiya. Fa innahu ma'al birri wa huma fil janna. Annabi ya ce da gaskiya da kyawawan ababe ko ya kyawawan ɗabi'a, annabi ya ce su waɗannan ababe guda biyu suna nan a aljanna ne. Annabi ya ce wa iyyakum wal kadhib, ina muku gargaɗi da hane ku zuwa ga ainihin wato yin ƙarya. Fa innahu ma'al fujuri wa huma fin nari. Annabi ya ce saboda ita ƙarya tana tare da ainihin wato ja'ircewa ko fajirci, su manzo Allah ya ce suna nan auta ne. Yanzu aka je gaban Allah ka tsaya, waye ya gaya maka in ka ga ƙaton raƙumi annabi ne? Sai ya bayar, wallahi sai dai in ya tuba, in ya sa Allah ya yafe masa. Saboda ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Balle kai wa annabi ƙarya, ai gara kai wa kowa ƙarya. Yanzu da ka ya zo ya ce ai in kai mafarki kaga wani bakin alade to in yasi ne, sai mu ce ba matsala. In kaga bakin jaki Tijjani, sai mu ce ba matsala. Amma annabi, annabi Allah shiryar da mu. Dan uwa bayan Allah, lalle a yi gaskiya hatta a cikin ainihin wato kasuwanci, wajen saye da sayarwa ana samun albarka da gaskiya. Ya ku yan kasuwa, ana samun albarka a cikin saye da sayarwa tare da yin gaskiya. Ana samun ƙarancin albarka a cikin kasuwanci tare da ƙarya. Annabi ne yake cewa yan masu cinikayya guda biyu, annabi ya ce suna da zabi bayan lokacin da ba su rabu ba, amma annabi ya ce idan suka yi gaskiya, suka bayyanar da gaskiya, Allah zai sanya musu albarka a cikin kasuwancinsu. Shi yasa ɗan kasuwa musulmi ka yi gaskiya. Ka sayo wannan notin, ka ce eh wannan notin ɗan China ne, amma wannan kaga Japan ne, illa iyaka wannan ₦10 ne, wannan ₦15 ne. Ka auno masara, kar ka je ka haɗa masaran Saminaka ka haɗa ta da masaran Gombe ka yamutsa a buhu, haramun ne, gishu ne. Na Gombe matsayinta na Gombe ka batta, wannan ₦8 ne, wannan ₦9 misali kenan. Ka batta ya auni wanda yake so, amma kar ka yamutsa, tunda ka san an fi son na Gombe misali ƙananan masara, kar ka haɗa ta da manyan masara ka yamutsa ta, ka yi daron wannan daban, daron wannan daban, illa iyaka bambanta kuɗi wanda ya ga dama ya siya.
Haka ko taya ne, ka san wannan tayan ɗan China ne, wannan ɗan Japan ne, karka zo ka ce a duka original ne. A'a, wannan China ne, wannan Japan, amma wannan naira 12 ne, wannan naira 11. Shikenan, gaskiya Allah sai sanya ma albarka. Ko bulok ne, wannan an fidda bulok ɗin nan 30 ne a buhu, amma wannan kuma 35 biyar aka fitar. Saboda haka wannan naira 30 ne, wannan naira 33, ya sai wanda yake so. Amma ka ce ai duk bulok na ganin sa ai 30 30 muke fitarwa, kuma ka san ƙarya ne. Allah zai ɗebe ma albarka, sai ka mutu kana buga bulok. Saboda Allah yana sanya albarka akan gaskiya. Wallahi ko dan a caba ne, in yana gaskiya sai Allah ya sanya ma albarkansa. Amma in ka zama mahayinci, ka san ya caba akwai miyagu ai. Idan ya gaba ko sai zai ce ai anguwar da nisa. Misali yanzu muna turum, in ya ɗauke ka daga awala, in kai rashin sa ka samu ja'iri, wallahi sai ya santar market da kai, ya je ya juyo da kai saboda ya caje ka naira 1000 ko wani abu. To khiyana ne, ha'inci ne. Allah ya shiryar da mu. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.